Sannu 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 sannu. Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Abin da ya saka na ce da gyatumarka ta je unguwa. A lokaci guda na ƙi ci na ƙi sha ba don komai ba don kai ne. Domin irin biyayya da kake da kai kawo ya kamata kai ma in tallafa ma.
Haka ne sarki.
Ka je can gona ta ta ƙofa. Gindin darbejiya nan inda ka tara kara.
Na ina aka yanyanka daman nan.
Duk abin da ka gani a wannan gurin, eh nan ka tona akwai tanadi da nema. Ya ishe ka matsalolinka na duniya har ka koma ga Ubangiji.
Ta.
Eh, saboda haka mu tamu ta gama.
Sannu. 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 Baba. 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 Da. Sai dai ya sa na haƙa gurin da inda kasan nan take. Baba. Baba. Kan je haka nan kuma ta rama kakkahe masta da mayan nan da nan. Ba komai. Ko dai wana ne ike yi. Baba. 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 Allah mun gode ma. Baba. Baba.
Wato ƙaura duniya abin tsoro ne. Amma ka gama magananka. Eh, ka mutu kafin in binne ka.
Yau ne abin da nake wa mamaki nake wa jajjabe a cikin raina. Inda zan gaya maka shi, kai ma ƙarshen ta kai ka fashe da kuka ma.
Ye?
Eh. Kaga da yadda halikin nan mahaifinsa mahaifinmu ne fa. Da uban Ibro da ubana ai duk ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa. Makwata ne.
Aka ba mu labari babana ma taɓa fasa baban Ibro baki ko suna yara.
Ai ka san ba za ka ce baban Ibro bai daki tsohonka ba.
Eh. Ayo ai ubana fi uban Ibro ƙarfi, sai dai shi uban Ibro kuma ya fi ubana kuɗi.
Eh, haka ne. Ƙwarai kuwa.
To kaga haka Allah ya kawo ƙarar kwanan Alhaji ya rasu. Kai na ga mutuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har gitsi.
Tun da Allah ya rasa har yanzu ban ci indomin ba.
Har gatsi.
Ye?
Eh. Kaga da yadda halikin nan mahaifinsa mahaifinmu ne fa. Da uban Ibro da ubana ai duk ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa. Makwata ne.
Aka ba mu labari babana ma taɓa fasa baban Ibro baki ko suna yara.
Ai ka san ba za ka ce baban Ibro bai daki tsohonka ba.
Eh. Ayo ai ubana fi uban Ibro ƙarfi, sai dai shi uban Ibro kuma ya fi ubana kuɗi.
Eh, haka ne. Ƙwarai kuwa.
To kaga haka Allah ya kawo ƙarar kwanan Alhaji ya rasu. Kai na ga mutuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Har gitsi.
Tun da Allah ya rasa har yanzu ban ci indomin ba.
Har gatsi. To amma ka ji da ke Ibro la'antaccen yaro, ina jin akwai baki a jikin Ibro.
Ba maganan baki ba ne.
To amma kaga fa shekaran jiya na je ni. Shekaran mamaki nake wa jajjabe a cikin raina. Inda zan gaya maka shi, kai ma ƙarshen ta kai ka fashe da kuka ma.
Ye?
Eh. Kaga da yadda halikin nan mahaifinsa mahaifinmu ne fa. Da uban Ibro da ubana ai duk ɗaya ne.
Ƙwarai kuwa. Makwata ne.
Aka ba mu labari.
Mai gida,
Na'am, munari.
ashe baka fita ba.
To ina fita ma ina zan je? Duk inda zan buga ɗin ba magana. Shi dama wannan mai taimaka min yana can a kwance ba shi da lafiya. Alhaji mai buhun kuɗi, Alhaji Bako. Yana can a kwance ba lafiya. Da shi na da Allah na dogara, da shi na dogara. Shi ne dama yake dan bana aiki in je in yi a gona ko a siyar da dawa a kasuwa. To ba shi da lafiya.
Shi ya sanya na ga ka zo ka yi juju.
To ya zan yi, ya zan yi, na ajiye mace kamar ki a gida a ce ba abinci. Komai ya ƙare. Sai ni sai ke. Auren nan ba gashi mun yi shi ne da 'yan baka. Daman ba ni kaɗai nake son ki ba, Allah ne ya bani a cikin maza dubu.
Ba komai, kwantar da hankalinka.
A ce,
Kwantar da hankalinka, ba komai, ka komai.
Allah ka raba mu da talauci.
Wani gashi.
Ye? To na gode.
Ai dai su ji kunya 'yan baka.
Na gode. A gare ka wai wai wai. Ta ce har yanzu dai we are together. Akwai love ɗin kenan.
Munari, munari, wai wai wai, na gode, Allah saka muke da alheri. Allah ya zinduma ki aljanna. Munari, in dai na zama mai kuɗi, Allah ya da sai na kai ki Maka. Wai wai wai.
Gida Allah shi yadda.
Munari. Ye, duk wannan nawa ne. Wallahi kin sa ne dariya, to Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Ubangiji Allah ya sa in rama miki. Eh, baran je. Duk abin da zan yi sai na rago kuɗin ko da balangu ne na ₦50 a yi cefanen 150.
Ba komai, ka je ma ka kashe. In ka zo ma zan baka wasu.
Iye?
Komai.
Allah saka miki da alheri. Kya gama lafiya, ba kishiya a gidan nan. Wallahi ba kishiya a gidan nan.
To na gode.
Ye, kina nan daga ke sai ciroki. Wai wai wai, manari manari. Ye?
Sai ka dawo.
To shi kenan, sai na dawo.
Allah kiyaye. Bari ni ma in tashi in shiga ciki.
Kana jina? Mutane suna tabbata faɗin wai in sun zo ba sa samun shi a wajen gaisuwan nan.
Ai matsiyaci ne.
Ni na ga alama.
In ba matsiyaci ba.
Wallahi na ga alama.
Halinsa ba mai kyau ba.
Ba mai kyau ba ne. Wallahi Allah.
Kuma ka gane su ma waɗanda suka zo gaisuwa su ne tsinannu. Da suka zo su ne mai gaisuwa.
Wallahi tallahi da suka zo su ne mai gaisuwa suna bin shi a baya a baya.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, yau me za su yi gaisuwa a nan wajen?
Ka gani? In na ce Allah ya ji kanshi ta wadatar.
Mutumin da silifa baya kwana uku a kafarsa ya sai.
Na ji wannan. Sai fa da aka koma sa mai takalmin taya.
Wannan mai mummunan hali.
Wallahi tallahi. Yana yawo da hula sai ka ce za shi
Ina gaya maka.
Yawwa, salamu alaikum.
dillanci.
Wa alaikum salam. Ai mu yanzu ya haji muke cewa.
Tun yanzu?
Ai ya mun koma ya Hajj.
Ya haji.
Ya Hajj.
Ya gari?
Lafiya kalau wallahi.
Lafiya lau.
Ma da ya aka yi.
Sai dai wani abu ɗaya ne.
Ya
Ka san ni a matsayina na abokinka ina so in baka shawara.
a bare
Bai kamata a ce jama'a suna ta zuwa su ma gaisuwa ba.
ba sa samun ka ba.
Ai babban rashi kai.
Gaskiya babban rashin kai uba fa.
Za su yi ma gaisuwa a ce an neme ka an rasa.
Uba jama'a fa suna ta zuwa suna dandazo.
To dan Allah suke zuwa?
Dan Allah duk mutumin da ya zo ma gaisuwa ai dan Allah ya zo.
A malam kai dakata da Allah kaji da an zo? Ji suka zan yi arziki.
Eh?
Ji suka zan yi arziki da su zo mana.
Gaskiya ka yi dabara.
Shi ne yasa ai na ruhe zaman makoki na ce ba za a yi ba.
Eh, gaba ɗaya.
Allah.
Ka fa zo da dabara.
A kuɗin ma yanzu abin da yasa na kira ku wani aiki ne da ni a gona.
Gaskiya ka zo da dabara. Eh. Eh.
To shi ne nake son mu je da ku mu yi ciniki da ku mu biya ku don mu je ku wannan ɗin nan.
A'a, mu ko baka biya mu ba ma.
Ai mu ko baka biya mu ba. Ai ko baka biya mu.
Eh, ko baka biya mu ma.
A dai tsada.
Ai tun da dai mu dama can ai ka san tun muna yara tare muka taso.
Eh, ai a haka muke.
Kware kuwa.
Tare muka taso da kai.
Tare muka taso.
Eh.
Eh.
Dan tun lokacin kana tafiya yawon abin nan ɗin nan.
Ka abin da ya sa ka ai a gidanku ne an cuce ka.
Eh. Ni kaina.
Eh, ka san ana son yaro da safe da ya tahi a wanke masa ido. Kai ko babar ka bata sauraron ka sai rana ta yi.
To ai gara ni.
Shi ne sa rai da rega kana uwa mai ciwon ido.
Gara ni. Ai gara ni. Ni mahaifiyata bata wanke min hannu akan kaina ba.
Ba ka ganin sa?
A'a to ai sa'a ka kenan kai kuma guda ɗaya.
Yawwa. Yawwa.
To yanzu ya za a yi matafin kenan ko koya?
Eh, mu tafi kenan.
Eh to, nawa zan baku?
Mu ai abokanka ne.
A'a.
Gaskiya.
Mu tun muna yara muka taso tare.
Tun muna yara fa haka muke.
Ajiye magana aboki ba na so.
Mu ba sai ka biya mu ba.
A wala babu.
Yau babu? Babu?
Mu yi tsada da ku biya ku.
Ibro, me isa kake?
Wallahi tallahi sai mun yi tsada da ku. Ai ba magana abota.
Eh.
Ai a ɓangaren ciniki ba magana sanayya.
To shi ba sanayya kace?
Haka, haka.
Babu. Ba sanayya?
Eh babu.
Yanzu ka manta.
To 2000.
Yayi?
Yayi.
Eh?
Yayi.
2000?
Eh.
2000?
Eh.
2000 nawa kenan?
Jaka 10.
A ina ba zai yiwu ba.
To karanka ne ka?
Yayi?
Gaskiya ƙara mana wani abu. A zamanin nan.
Tayi?
Tayi.
Tayi?
Tayi.
To an saya bara ɗebo muku kayan aiki.
To. Kai?
Gahi.
Kai 2000 Allah.
Haba 2000, 2000 me dami da haba da Allah.
Gahi gahi gahi.
Yana tunani fa yake zai yi arziki.
Ngwanan.
Eh? To.
2000.
Mu je a hanya zan ba ku ai ga su.
Ya 2000 fa.
Kuma
Ai ka san kare ana biki a gidansa ya ce in gani a kas.
Cancaran. To cancarantar zan muku.
To amma baka ba mu ba dai ka sha abin nan.
Zo mu je.
Tuma.
Kai jama'ar ye, kai Allah mai hukunci.
To ya ne?
Lafiya lau.
Na ga yau ka taho cikin farin ciki.
Eh, dole ne ki ga ina farin ciki. Saboda na shawo kwana aka ce na ganki kuma na tabbatar ba wanda kike jira she ni.
Sosai ma ko tun ɗazu nake na daɗe.
Ko to, Allah mai hukunci. Abin da ya sa na zo yau, saboda ai magana a ƙare.
Eh,
Ko ba haka ba ne, maganar soyayya dai da an yi an gama ta a cikinmu.
haka ne. Eh, eh ƙwarai.
Ko? To sai maganar ɗaura aure in abin da Allah ya hore min in kawo a baki.
To yanzu abin da nake so da kai, kaga dai babana dattijo ne.
Eh,
Magana ɗaya yake so, duk abin da ya ce maka kai ma ka maida mishi.
eh. Eh, a wannan ba matsala.
Kuma mu da ma abin da muke buƙata a ce in aka yi a ce mu maida.
Eh, saboda tsananin shi dama.
Eh, ai mu dan mu maida din ma, eh, dan mu maida aka halice mu. Eh, ya gari?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya lau.
To abin da nake so yanzu da ke. So yanzu na ɗan tara kuɗi dai, na san Allah ya da ba zan ko nawa aka ce in fito, in Allah da zan iya fitowa.
Ko?
Saboda wajen wata 10 ina tara kuɗi a asusu. Na zango ko an ɗauka zan samu ₦700.
Lallai kam ka yi ƙoƙari. 700? Wace irin 700 kuma?
Eh, sai a cika. Sai a cika, to nawa zaki?
Ni wallahi haka ban dariya.
Ha?
Wata 10 kana tari amma kashi asusu ka ce 700 ke ciki.
Wannan ce kin wuce 700 ɗin ne ce, to ko kin wuce nawa za a cika da saboda Allah fa a ji tsoron Allah fa.
A'a, ni ba wai haka ba, tarin ne da kake cewa wata 10 ne ya ban mamaki wai wata ɗari.
Eh, ai akan ɗan ɗauka saboda akwai wata akuya gidanmu, ita kuɗi take ci.
Ita akwai?
Eh, ana ce mata kubura.
Don me zai sa ba za ku rabu da ita ba?
Gidanmu take. Baba wallahi ko ya haƙura ko bai haƙura ba, ba za mu zaɓi ramamme ba. Wallahi ba za mu zaɓi ramamme ba.
A gaskiya.
Ga wanda ya ci ya ƙoshi.
A ni ma bayan ka nake gaskiya.
A fasta fai da kika sa an bambance kura an jingine haka ya fasta.
Subhana.
Fa zai zaɓi wannan. Haba, ba ƙara ne tsaya takarar kansilan ba?
Ƙwarai ku.
Da shi ya misin ya tsaya.
Na san ma ka yi shi jama'a.
A kai don larabi da shi. Dama jama'a mutum uku ne, Musa na Sale Hayabici, sai wannan. Wannan ɗin nan, wannan mai zubin sukundireban nan.
A su kaɗai suke son shi kenan.
Eh, ni ina manta sunan wannan sakarar ike ko wane ne? Su kaɗai suke kai. Shi ma kuma ya ɓata biyu rai. Wa zai zaɓai?
A to shi ɗin ne kawai ya haƙura.
Wani rahamin sarki ruwan shiga gida da Allah kin ji?
To.
Shiga saboda iska.
To sai yaushe? A to
Sai na dawo.
to sai ka dawo.
Sai na dawo.
To ina jiran ka.
Idan kin je gida ki ce in Allah ya sa na samu kuɗi zan so mamanki wani abu.
To ina jiran ka sai ka dawo.
Wa? Pam. Sweet campus. Wannan na auri wannan ofis ɗin ma ba zan je ba. Alƙur'an ba zan shiga cikin gida saboda shaho kai ya biyo bayana.
To zan shiga.
Eh, shiga. Hamza sarki ruwa, haba da Allah.
Nan dai a area nan gurin nan dai aka kwatanta min inda za a.
A nan gefen ba daga tsakiya ba ne?
Daga nan dai inda dai kuka ga ya dace dai a haka a haƙe.
To ba wata alama kuma?
Malam, nan area ne kawai za ku haƙa, ku haƙa, mun yi lada da ku. Eh, za ku yi aiki, ku yi aiki.
To.
Sai yanayin ka yanayin wandon ka.
Wai tsaya mana.
Wani?
Kaga, ji mana. Amma fa za a ƙara mana farashi.
Gaskiya da ƙari.
To, to, haka ne.
Gaskiya. Eh. Sai ka ƙara mana farashi. Malam. Kaga mutumin nan fa.
Gaskiya mutumin nan ba mun rasa kanshi, mun rasa gindinsa.
Kai, yaro,
Na?
watan ka nawa a cikin babarka?
Tara ne.
A ka wuce tara.
Tara ne.
Kai kuma me haka?
Na?
Ai sai ka ce mai watannin da ya yi a cikin babarsa shi kai. A menene na abin da amsa? Kai ma sai ka tsaya ka Gumel.
Suna wani gari. Gwangwan.
In baba, sanu da zuwa.
Ya wasan dai.
Ina yini baba?
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Ya su iya?
Dai lafiya kalau suke.
Yayan gidan duk lafiya lau.
Kalau suke du. Wato abin da isa na zo.
Eh.
Na zo ne akan maganar yaro.
Eh.
Shi mijinki.
Eh, ƙwarai ko.
Ya tafi wajen haƙo wannan abu wajen hakan ko kuma bai tafi ba?
Ya tafi tun da sassafe ya tafi.
To ya tafi?
Eh, ana sallah asuba ya tafi. Yana can.
Asubanci?
Eh.
To kin ga yanzu ya kyautu.
Eh.
Ko kuwa in dai wajen hakan wuce to yanzu fa ya haƙo ya taho.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya kam.
Saboda haka idan an kawo wannan kuɗi.
Ai ni baba ana wata maga wata ya Allah zinarai ne zai haƙo ko gwalagwalai sanin gaibi sai Allah.
A?
Shi yasa dama nake so in ganka in yi shawara da kai, ka san na ce mai zan fita a yanzu sai kamar wani abu ne.
Yi. To kuma an banda shirmanki.
Eh.
Ai idan zinare aka haƙo, to sai mu sai da zinaren sai nin tafi Saudiya.
Eh.
Ko kuwa in ma gwalagwalai ne dai duk ko ma dai me dai.
Gaskiya kam. Eh wallahi. To.
Ni dai buri na dai in gani a ƙasa mai tsarki. Ko kuwa?
Gaskiya kan ai ni ma abin da nake so kenan baba, shekarar bana a wuce da kai.
Yi? Ai a'a, wato yarinya abin da za a yi.
Eh.
Allah ya kawo lokacin da ni zan tashi.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya kam.
Saboda haka ba wani rabo da za a yi, ba wata magana. Sai kin ji mahaifinki a Saudiya.
Ka amma da na ji daɗi.
Yawwa.
Wallahi abin da nake so kenan. Da na ji daɗi.
Allah miki albarka.
Amin, amin baba.
Kuma idan Allah ya sa na je din, to zan yi ƙoƙari ko da ke biki je ba, sai na yi ƙoƙari gyatumar ki ta je.
Eh. Eh. Gaskiya kam ai duk ɗaya ne, ba wani abu.
Saboda yawwa.
Eh. Duk ɗaya ne wallahi.
Allah ga lokacin da zan tashi.
To Allah ya kawo lafiya.
Kai, amin amin.
Mu dai yanzu na zura ido ina jiran shi ya dawo.
A'a, yanzu idan ya haƙo, kar ki taɓa kokon.
Wallahi. To.
Kar fa ki taɓa kwandala a cikin kuɗin.
To.
Idan aka zo da su, sai ki sa kuɗin nan sai a ƙirga su.
To.
Sai a yi tunanin nawa ne kuɗin kujerar Maka.
Eh.
Sai ki ce to wannan kuɗin kujera ta ce ni.
Eh. To an gama baba.
Daushe mai da baibayi mahaifinki kenan.
Ƙwarai ko. Eh. An gama.
Kin gani? To kin gani na je can abin nan can Saudiya din.
Eh.
Ina sauka a filin jirgi na Jidda.
Eh. Eh.
Sai kuma in samu hukumar alhazai ta can Jidda din.
Eh.
Sai in bugo waya sai in ce to kuɗin na taɓa su.
Gaskiya.
Ni dai na sauka.
To ba wani abu baba. Na gode.
Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Kuma duk abin da ya kama ni dai buri na dai gina a ƙasar Saudiya.
Gaskiya.
Ko kuwa ana ta tafiya Saudiya na ana ta tafiya, to Allah ka lokacin da ni ma dai zan je.
Eh. Ƙwarai ko.
Ni ma dai in huta haushi dai, gani dai zan je dai.
So, yi mana.
To
Ina zan yadda.
saboda ba na so a yi wata.